Bici ga wole so wa ze yi won ke shi su. Ga so aza ke ma ta wa wa ga aza. Aza shi. Honorable. Shi bai wa da dama gbari gbari kunya ma wa sun kuma.
Knyali da hni, sa li ye, he kpa yele byi ba kpe che du sha aza kwokwo nyi, to wori shi bubu shi. Yi le gargaja yi lo yi, esna yi lo yi, esna yi lo yi, sa wori li ye. Enyi yo, wo ya aza kwokwo nyi je, eje ya tuni, wori yi enyi kawu, eknu, tutu, ma snu kpa, ya yi le ga chini, to a snu ha da wa nu, ke a do je sna yi hni ge. Eyi le za kwokwo snu snu nyi.
Sun ce a zamaninmu a da yadda su iyayenmu suke yi, sun ce wannan tuwon da ka gani a nan wajen, wannan tuwon shine jan tuwo, shine ja. Wannan miya ne ake kira kutukpa. Ana kira wannan kutukpa, wannan ne ake kira gbaingo. Gbaingo. To, a nan wurin tuwo ne na zamani na iyaye namu na da yadda dama suke da toka. Wannan farin tuwo ne suka yi, wayanda su matanmu na yanzu ba su iya na toka ba, sai fari suka yi wannan fari a madadin wannan kenan. Yanzu a nan wajen ne ake sa mana miya. Yanzu za a sa min miya, in ɗiba tuwo, in gwada ci yadda dama ake yi. To, ga wasu miyoyi, ga wasu miyoyi.
Tuwo wannan kenan.
Yawwa.
An ci da shi sai gani ya yi daɗi sosai. Kowane kala.
A sa mamu a baki. Wannan miya shine
gwari, ƙarfi sosai. To, yayi wani gi gbari, wo kala da biya kan da
Yasa ana ce gwari, nda gbari kpai. Wani nu snu agna gbari kala yi, ya yi gini.
Abun da ya sa wai Gwarawa za a gansu komai suna yi ne da karfinsu. To wannan abun ne suna cin wannan tuwo na toka da wayannan miya, za a ga suna samun ƙarfi, suna yin wasu abubuwa da dama wanda ba tare da sai sun je sun sha wani magani ba. Za a ga kowane lokaci suna cikin samun lafiya, a cikin koshin lafiya ɗinsu, saboda cin wannan tuwo na toka. Saboda wannan tokan matsayi kamar acid ne, yana kashe wasu cututtuka a jiki ma, wannan tuwon toka ɗin. Yanzu zan Yanzu nan za mu ci tuwo kenan. A yanda dama mu Gwarawa muke yi kenan a da, a baya. Haka muke yi. Ga wannan miya, wannan shine ake kira kutukpa da Gwari kenan. Wannan miya shine ake kira enyi kau, shine wannan. Idan ka aure mata amarya, za ta ma wannan miya, shine kamar miya dage-dage namu kenan, shine enyi kau. Wannan shine ake ce gbaingo. Wannan shine miya mai ja. Gbaingo kenan, ganye kenan. So ga yanda dama muke ci tuwo. Wannan shine kutukpa kenan, yanda dama muke ci kenan. So bole nga gi je, shela be snu agi kwokwo sa nyi. Mu shna nye shi be nyi gi za gbmi yi snu mwa bele. A snu agi a ye kama lo gidingban, a ye kaman. So bole a wa wu abi shela be snu a snu nyi, a snu a mwa bele. So wannan shine ake kiran shi dame, jefo kenan. Gargajiya kenan namu na Gwarawa. Ga shi nan yanda ake yi, wannan abun shi ne ake ce kandolo, muna kiran shi wodna. Wannan ba koko ba ne. Wannan a matsayin shi yanda ana kira akamu, yanda ake yin kamu koko namu na Turawa, na Hausawa. Bature, wannan da tuwo kenan. Ana dama shi ya zama muna matsayin koko, yanda Bature suna yin custard roba nasu, suna ba yaransu, haka su mamanninmu suna yi wannan a matsayin custard roba, ana ba yaranmu suna sha su samu ƙarfi. Wannan shine jefo kenan. Ana dama ya yi liquid sannan a bashi. Wannan shi ne ake ce dame, yana ba mu ƙarfi sosai.
Wannan muna shan shi ne sannan mu samu ƙarfi mu yi bunga, mu yi noma sosai a gona. Wannan shine ake kiran shi jefo. Yanzu gashi nan ana shan jefo kenan. Yana shan, wannan shine ake kiran shi MC Gbalibi. Yana shan jefo kenan, shine Gbalibi kenan.
Na gaya maka yanzu nan, bari in tabbatar maka wanga abincin da nike ci, duk inda aka je fada ko kokuwa, in dai kana Bagware kana cin wanga abincin, wane mutum ya kada kai? Billahi lazi, wanga abin akwai abubuwa a cikinsa sosai. Ka gan wanga kwaryan, ita ma karan kanta akwai ruwan da take da shi. Ita tuwon akwai haɗin da ake mata musamman. Kafin ka sani abubuwan da za ka samu a jikinka abu ne na ban mamaki. Ka je ka bincika duk inda Gwari yake, ko za ka je soja ko za ka je police, ba za ka taɓa jin ɗan Gwari ya gudu a training ba. Ya riga ya saba cikin, yana dauriya, yana saba da wahala, yana zuwa gona, yana ya je gona ya yi aiki a kan gona kuma ya sha dame ya zauna lafiya lau.
Najeriya, wannan dame ɗin nan, idan akwai yaran Gwarawa soja, idan aka duba wajen training za a gan su, a wajen training za a gan su ƙarfin su daban ne yake, saboda sun sha dame a gida kafin su tafi wannan training. Yanzu wayannan bingwai, banu ya bingwai.
Oh, su wayannan 'yan mata kenan a
Hausance. 'Yan mata kenan da Gwarance shine abingwai.
To su ma suna sha ne?
Eh, su ma suna sha kenan, da su kai su raba masu iyayenmu su dattijai. Yanzu mu je ka gani yadda aka ba su bajiya mama, aba magajiya, eba yi ga fiye lamba ta ba Gurara Local Government banyi, banu kpab misa ba kpen. Aje fole fo gashi baga an ba su wannan damen kenan suna sha, sannan su tuna a yanda dama suke ba mu, mu lokacin da muna yara a hannunsu, su dama wannan suna ba mu. Shine kamar na faɗa a baya, na ce wannan kamar costa roba ne, kamar kamu wanda ake ba ma yaro. Wannan akamu kenan na Gwarawa, shine ake kiran shi jefo.
Shi shagun tuna je shagun tuna yi,
aga je kuba. Mu bi je gani.
ya
Jebali, jebali, egbada yi. Jebanu mu jebali gbada yi nu.
Mu jebali gbada yi nu.
Shekun
shekun shekun. Gbada yi nu, aso ati nje du nje du ge.
Yin esa, wato tungu, ele ato.
Adasa gani, gadi, azofi, abaje kuke.
To. Kutukpa.
Enyi kutukpa nyi, ni shi.
Mami fintele alu gani.
To, lala kuro.
Obole akaje gani.
Akaje gani.
Ẹ̀yin alọ́gbá yìí. Esi tuna tui, shna agbaya be su ba su yi. Ashe ti ni alu ba kuma lu ba shi.
Agwani wo ka wo ka wu, aga je wo sa.
Wasu tutu tari kwani.
Eje kunye tuna yi, kukawi.
Esa je yi, jo atuwo, aga tuwo shekun. Shekun le shi sa
le wo le shi, shekun ta sa. Ele ato yi to yi.
Akoko shi kala, kala na, kala.
Kala